Ni ina baka tarihi na ne, in faskara itace, in biyo tsoho na, mu kawo, mu sauke, mu sayar, mu koma ƙauye, mu je mu sayi dusa da ke kai mu kai dabbobi. A tarihi na ni waye ne? Yau aka waye gari na yi gwamnati uku da makami, ba taɓa korata ba. Ka san abin da yasa nake maka wannan misali? Shekarau ya ban matsayi, har na sauka bai koran ba, ko bai hana na faɗa gaskiya ba. In ma da wanda ya ce faɗa gaskiya a duniya, ya koya min wannan faɗa gaskiya a duniya, Malam Ibrahim Shekarau ne. Dan Malam Ibrahim Shekarau ƙarshen gwamnatinmu ya zo nan da mu, ni da Gidado, ya ce zan ba ku shawara. A dai gwamnatin da muka yi ta APP shekara 8, ba masu magana a rediyo masu amfani irin ku.
In ji Malam Shekaru.
In ji Malam Ibrahim Shekarau, yana jin wannan shirin. Ya ce duk cikin tafiyarmu, to aya gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, ana so ya magana ta hankali, ni ake nemowa ko a nemo Gidado. Garba Yusuf ɗin nan da kake kallo, idan yau da shi za mu hira ai. Ya yi tafiya ne ya je unguwa, ina wa mutane albishir ma, in yana nan rana ta yau tare za mu shigo wannan teburin da shi.
Shi Garba Yusuf?
Kwarai kuwa, ya gaya min yana so ya zo ya dan dana wani abu. Idan za a yi wata magana a gwamnati, ko ta girma, ko ta arziki, ko ta haɗa kan 'yan siyasa, ko ta gayyato ɗan siyasa, in na dinga gaya maka mu muka yi kira wane ya dawo, mu muka yi kira wane ya dawo, muka je gidan wane muka da shi APP, ni da gida da nan za ka yi mamaki. Kuma mai girma Garba Yusuf yana nan a raye, Malam Ibrahim Shekarau yana nan a raye. In abu ya abu ma, Allah ji kan Rabiu head of service.
Rabiu Bako kenan.
A'a, ba Rabiu Bako ba, head of service namu, tsohon head of service, su Ibrahim Ado Kurawa, duk suna nan da rai. Mu suke kira su shiga yadda za ku yi. Sai da muka gyara gwamnatin malam kaf a Kano, adawa ta gyaru. Wannan shekarun fa ba ƙarya ba ne, dan mai faskare ya zo aka yi da shi, Garba Kore kenan. Na zo na gama wannan, za a yi abin da aka yi, aka ce ta kai ne dan takara. Ba zan faɗi wannan a rediyo ba don ta yi nauyi. Ni na sanya aka yi, ko malam ya ɗora min amana, na tafi Kwankwasiya. Aka yi abin da aka yi, Kwankwaso aka bashi mulki shekara 4. Kwankwaso ya ce ku zo ku yi ta magana da yawuna. Muka yi abin da muka yi, ni da Gidado. Allah ya sani, Habu Fagge yana nan da ransa, bai mutu ba. Habu Fagge shi ke bada kuɗin program duk inda za a. Muka yi wannan, Amiru. Muka to gwamnatin Ganduje, Kwankwason nan shi ya ɗau takarda ya rubuta sunana da sunan Gidado, ya ce Garba Kore Dawakin Kudu da Gidada amana ta ne.
Ya bawa.
Ya baiwa Kwamara Abdulsalamu takardar da Sunusu Siraja Madobi da Baba Sarki. Ka san ya suke da Baba Sarki? Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Shi Kwankwaso?
Kwankwaso. Kwamara Abdulsalamu babban yaron Kwankwaso ne, shine kwamishinan Government House a lokacin Kwankwaso. Mai girma Sunusu Siraja Madobi yana daga cikin, shine ya kuke cewa ne, waye na jam'iyya, irin matsayin nan na jam'iyya wadda Murtala ya riki, waye na jam'iyya, shine mai kula da harkokin jam'iyya. Yace ku kai Garba Kore da Gida da gon Ganduje. So uku suka ɗauke mu a mota. Ganduje fa ya san mu, amma ba mu tallansa bai da Kwankwaso ya samu. Muka je muka samu Ganduje, wannan takaita marki kar mu cinye lokaci. Ganduje aka ce da shi karanta takarda, ya ce ga Garba Kore ga Gida da amana an bani. Ya ce to oga ne ya ce a kama. Kwamar Abdulsalam yana jin, yana ji, yana nan. Sunusu Siraja yana nan, Baba Sarki hakimi yanzu yana nan. Saboda girmama Garba Kore da Gida da su uku aka tura aka kai mu Ganduje. Ganduje ya ce to na karɓa amana, zan riƙe amana. Ina so ka fahimci wannan tarihi. Muka shekara 8 da Ganduje, ana kai wa Kwankwasa duka muna a bari, ana kai Kwankwasa duka muna a bari.
Kuma kuna tare da Gandu?
Wani lokacin ma in shira ta yi zafi, na gani zan yi ta katta damu wani nawa, in ce Gida da kai haƙuri, shirar nan tafi ƙarfinka, ban nan ci uban munafukai, yau zagi zan yi. Gida da ya ce to Allah ba da sa'a. Haka zan tsaya in awa ɗaya na surfar munafukan gwamnatin Ganduje, sai na zage kowa kuma in tafiya ta gida, saboda kar ma Gida, saboda ban san tanadin Gida da ba, ni kuma na san tanadin kaina. Kullum ta Allah so da ke a zauna lafiya. Zuwa yanzu, Amiru, ba wanda ya canza a cikin mu.
Da kai da wa?
Ni da Gida nan akan da ya cewa a haɗa kai. Ni na san ban canza ba, shi ma bai canza ba. Wani misali nake baka. To abin da ya zo ya abu, shi kuma Gida da tun muna gwamnatin malam abota ta da Gida, wani misali zan baka, duk da dai tarihi ne, dan mai faskare yana baka tarihinsa ko? Ni dan mai faskare ne kuma dan mai kiwo.
Garba Kore ne.
Dan sarkin noma. An na baka labari ne da muka keto daman tun da aka ga alaka ta da Gida da ake roƙo Allah a raba mu.
Tun wancan lokaci?
Tun a APP. Akwai kwamishinan da ya ɗauki mutane daga Kano ya tafi umara, su 11.
Kawai a je a yaɗuwa Allah ya raba kan Kore da Gidado. Suna ji su wannan aka je da su maka. Shi ma kuma shine yana na ras. Amma aka yi haka aka yance da gida da tare hankalinka. In an zo wannan gaban ce tare hankalinka, wani misali nake baka. Wannan abin na dan gutsura maka ne don ka gane cewa in dai ba za mu yi hankali ba yanzu, to ba za mu yi hankali ba.
To ai da kana maganar an biya Rima ana shan kiɗa.
Ai wannan shi to me bin Yarima ne? Ba munafukai sa zo su watsa gari ba. Zance kai mun tambaya akan haɗin kan, ba ta'aziyya ce ta ja wannan zance ba ne na mutuwar Galadiman Kano? Ba darussa ba ne yanzu da suke faruwa? Ban ce suna faruwa ba, da mun ban ce akwai su ba. Yanzu da suke faruwa, ni na ce a haɗa kai, ko kuma mu muka ce a dinga kula da zumunci? Ai mutuwa in bata haɗa ku zumunci ba, ai haihuwa ta haɗa ku, kuma in haihuwa bata haɗa ku ba, aure ya haɗa ku. Ko abin da aka yi na wannan mutuwa ta Galadima, mutuwar mumuni kenan. Ita ce take nuna cewa mumuni ya mutu. Duk mutuwar mumuni sai ta gyara gari. In dai mumuni ya mutu, ka shaida Amiru, mun da akan zancen da nake so mu dani yanzu. Ai yi na baka wancan dan tarihin, kaga yadda muka keto a tsaye muke akan kafan mu. Ba wani abu da zai zo maka a rediyo ko a siyasa ya girgiza Garba. Ni na san dukan da na sha kan na kayau, amma kullum na tunani dan mai faskare ne. Yanzu kuma ina da jari, sai mu Allah godiya, sai in ce to a buga. Shi sa an ka kai min duka a siyasa ma hin jinjina maka, in ce to wata ƙofa ce ta samu ta zo. Ai adawar siyasa alkhairi ce, duka a siyasa, Amur, daraja ce. Wai san Garba yanzu ka zo ka tara mutanen garin nan aka za ko a makaranta, a je makaranta a cikin birnin nan, garin Ƙofar Nasara kaɗai, a tara ɗalibai a ce ga wata jarabawa ko kuma ga wata tambaya, duk wanda ya ansa za a kai shi maka. Ya sunan mahaifin Garba Kore? Ai wurin na baka misali, ba wanda ya san shi. Ko su 'ya'yan kawon zami ba dan yanzu na zo na yi wannan hira a rediyo ba san Garba Kore ne yake wannan magana ba, ba san wannan yaron ne dan mai biyayya. Domin a unguwar Gyaɗe-Gyaɗe akwai sunan da ake gaya min a lokacin da nake Kwarai kuwa.
Kai ɗin kanka. In ka zo gidan wanzamu.
Bari ma in faɗa, wallahi azimu, duk babban da yake gyaɗe-gyaɗe a wannan lokacin, in dai daga Karkasara zuwa Sallare ya san mai hucewa da jaki da itace. Barin gaya ma sunana a wannan unguwar ta gyaɗe-gyaɗe gaba ɗayanta, sunana ɗan Jaraba Biyayya. Wallahi azimu Kabir, haka suke gaya min na yaro, wannan ɗan Jaraba Biyayya nan ne, haka suke gaya min. A can ƙauyen mu kuma sunana ɗan Jarabar Aiki. Garba, barin gaya ba a tarihi ni, in kana neman tarihi na ka je Kora a baka tarihi. Amma na gaya maka 'ya'yan kawon zami kaɗai su suka san waye Garba Kore yanzu, saboda ubansu abokin ubana ne, mahaifi aminin mahaifina ne. Yana ɗaukar godiya ya tafi gidanmu ya wuna a ƙauye. Akwai farar godiya, akwai jar godiya. Shi sana baka labari. Ba su daɗe mutuwa ba, dokunan na ji ba su daɗe da ruwa da su ba, tunda yanzu gurin ya cushe, da fili ne ba kowa. To idan ka to yanzu ka zo halin da muke ciki, Allah ka tsine wa munafiki.
Munafiki.
Kwarai ko, kar ka goge tsini wannan. Bari in gaya ma wani Bamiru, idan har Kwankwaso da Ganduje ba za su shirya kansu ba.
Mu canza wancan Allah ka tsine, sai dai Allah ya tsine wa munafiki.
Shikenan. Idan ka lura da.